Suna faruwa akasi da mabuɗin.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ukti?
Ka yi karatunka na safe ne har ka samu damar fita yawo?
Eh, na biya. Sai dai dama akwai wata ɗan matsala ne, to kuma na ga kina bacci shi yasa ban tashe ki ba.
Amma na ce maka in dai maganar karatunka ne, duk abin da nake ba bacci ba ka tashe ni zan maka ko?
Ukti, ki yi haƙuri.
Baiwar Allah kenan.
Hajiya. Eh, kin ji daɗin abincin kenan. Ai, na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Allah ko?
Wallahi tallahi shi yasa muke ba da ƙaton cokali saboda kai ya wuce makogaro. Saboda daɗin abincin wata kuma tana ci ta kare cokalin a bakinta. Wallahi tallahi. To ai na ga baki sha miyan da yawa ba. Wasu ko har cewa suke a ƙaro musu miya. Eh, to kok ɗin in buɗe miki? Ok, ba zan bashi ba. Bari dai kan cika ki da dogon surutu. Bari in ƙara matsawa in kika gama ci saboda in kina cin abincin nan ba za ki iya magana ba. Wallahi tallahi. Bari in je Hajiya.
An kira mun wancan.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ba za a tura ma kuma wallahi sai dai mu ne yanzu mun daina amfani da POS. Sai dai in ki bani account wanda za a tura mu an yi so sai mu ta nan baya ko wasu masu POS sai in tura musu.
Naka ne.
Eh?
Na haɗa ma da ladan dariyar da ka bani ɗazu.
Duka ni kaɗai Hajiya? Kai, na gode sosai wallahi, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Ni suna na Sadiya. Daga yau kar ka kuma ce min Hajiya.
To sannu Sadiya, wanda ya ma wannan kyauta ai dole a ce mai Hajiya. Allah sarki.
Samun lamban ka.
Okay.
Ko da wani abu ya tashi sai.
Ba damuwa.
Suna na Ma'aruf. To na gode Hajiya.
Na iso. Eh, ina cikin mota ina jiran ka. Ka san babban abin da ya sa na neme ka?
Sai kin faɗa.
Dama ina so ne in gaya maka. Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Yanzu Hajiya, kamar ni ki duba yadda nake fa. Ai ke ba aji.
Kar ka kuma ce min Hajiya. Ni sunana Sadiya. Ka kira ni kawai da Sadiya ta. Gaskiya ina son ka. Kuma duk duniya yanzu babu wanda nake ji ina so. Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu. Wallahi tun da na haɗu da shi zuciyata take ta bugawa tara tara. Shi kansa fa da na gaya mai ina son sa, da ya dubi aji na ya dubi girma na kusan zuraye da gudu daga cikin motar. So ya fita fa.
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya min tausayi. Allah dai ya saka ki nuna masa kalan shedancin ki.
Ai kuma ina son shi. Ba zan taɓa nuna mai halina ba. Amma idan shi ya nuna min nashi halin, zan haƙura in bi da shi a hankali har sai na ƙaran mai da ruwan maƙogwaransa.
Dama akwai ruwa a maƙogwaro ne? Alaikum assalam.
Abin da nake so in ce yawun maƙogwaransa ba Hausa wallahi.
Kai, kai. To shi ya shiga ibtila'i.
Ni fa yunwa nake ji.
Yunwa?
Yi wallahi.
Ha, bari na sani.
Ni wallahi gwara in je ni kicin ɗin da kaina in dafa. Kafin yanzu ta dafa min ma lokaci ya ƙure da kai.
To amma me kike yi baki ci abinci ba?
Zumuɗi nake in zo in gaya miki abin da yake faruwa.
Wallahi abin yayi zafi
Wallahi.
Ci wani magana fa da take. Da kin ɗau halina da kin huta.
Yau so na kai wa ɗawainiya.
Ban san me yasa duk lokacin da muke tare da kai ba sai in ji gaba ɗaya na kammala. Ban san ina igiyar sanka za ta kai ni ba, amma ina fata idan ta kai ni kada ta dawo da ni.
Ko da wajen bai da daɗin zama?
Ai duk inda nake, in dai har kana tare da ni, to babu wani rashin jin daɗi da zai tasiri a wajen.
Ban san ta yaya zan misalta miki irin tsananin daɗin da nake ji ba. Gaskiya na kai ƙololuwa a soyayyarki. Ni gani nake soyayya da kike min kaman ba ta gaskiya ba ce saboda ki duba yadda kike fa, ki duba yadda nake.
Kalli cikin idona, ka gaya min na yi maka kama da mayaudariya? Ko a gidanmu iyayena sun san cewar ba kowane abu ne yake burge ni ba. Amma idan har na gani ina so, to in duk duniya za su taru su kushe shi ni bai dame ni ba.
Na gode ma Allah da ya bani masoyiyar gaskiya ta haƙiƙa kamar ki. Na daɗe ina addu'a da burin cewa Allah ya haɗa ni da wadda take so na na gaske. Ashe jinkirin da Allah ya min alheri ne, sai gashi Allah ya haɗa ni da zankaɗeɗiyar kyakkyawar budurwa kamar ki.
Ban gane ba.
Da na ce duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba, saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Kina ji ko? Bari in koma wajen aiki na, ko kina so a kore ni ne? Bari in koma sai mun yi wa. Kin ji? Na gode, I miss you.
Mubarak. Abokina. Abokina. Abokina.
Wai wannan wani irin rashin hankali ne? Wai abin naka har ya kai haka? Gaskiya ka canja tunani.
Ni fa ban gane ba, kwana biyun nan ka takura mun. Ya kamata kowa dinga yin sabgar gaban shi, ka gane? Ka daina shiga harkata dan Allah, dan Annabi ka dame ni.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce.
Saboda ina gaya maka gaskiya? Akwai lokacin da zaka zo ka neme ni fa. Zan gaya maka abin da ba za ka ji daɗi ba.
Ni ka takura mun wallahi. Hello?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Baby.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anas.
Ukti.
Hajiya ta shiga ciki ne?
Wallahi mun daɗe da ita a nan muna tafiya. Yanzu nan ta shiga gida ɗa cikin ɗaki ma.
Ya yi kyau.
Ni ma na gaji ne wallahi. Ina so in ɗan shiga cikin gidan ɗan kwanta.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Zagon ƙasa ne.
Tun daga lokacin da aka tilasta min shigowa cikin gidan nan, na tabbatar kaddara ce ta kawo ni.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai.
Kaddara kuma?
Inda a ce za ki bani dama, ki min kaɗan daga cikin irin adalcin da kika saba. Da na bayyana miki abin da yake sa ko bayan na fita nake dawowa.
To shikenan, na ji. Amma yanzu ina da muhimman abubuwa a gabana. Ka bari gobe zan kira ka.
Idan har za ki yarda, zan iya wuni ko kuma in kwana in har za ki samu lokaci na.
To na ji. Ka jira anjima zan kira ka.
Zagon ƙasa ne yake faruwa, dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya, mai sona ta shiga damuwa.
Hajiya, ina yaran nan suka shiga ne?
A'a. Suna ciki.
Yawwa. A hankali ina tunanin yaran nan Allah ya sa dai ba su fita ba.
Inda suka je.
To shi ma yana tare da ita? To masha Allah. Saboda kin san ni duk in dai na dawo gida na fi son dinga ɗan ganin motsin su. Hankali na sai ya kwanta, musamman ma Sadiya. Halimatu Sadiya ba.
Alhaji kenan.
A ke inda nake ji da Halimatu Sadiya ai abin ba a cewa komai. Amma shi ma dai bai fita ba dai ko?
A'a, duk suna nan ciki.
Yana nan. Masha Allah. Yasa wani wa alaikum salam, ta ga ƴar halal. Ta ga ƴar halal. Lafiya lau. Ina gajiya.
An dawo lafiya.
Lafiya lau Halimatu Sadiya. Sannu sannu, tashi ki zauna a nan. Na fi son da kin zauna. Ya makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
An leƙa yau?
Na je ni daji.
Kin je ko? Haka nake son ki. Kullum tunanina in samu in sauke nauyin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kaina. Saboda a gobe ƙiyama in tashi ina alfahari na sauke Nauyin da Allah ya ɗora mu naku, ke da ɗan uwanki, har da kuma ita mahaifiyarki. Shi yasa aka ce da iliminku da tufatarwarku da tarbiyyarku yana kan mu iyaye. Yanzu wannan abin da nake so ki karatun nan jari ne nake so in baki, wanda ko bayan ba ranmu to insha Allahu ba za ki wulaƙanta ba in dai kin riƙe shi kin yi amfani da shi. To shi yasa nake so in sauke wannan nauyin ba don komai ba don in yi koyi da manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin tarbiyyar da ya yi wa ‘yarsa Nana Fadima. Mun karanta kuma mun gani, kuma mun ga irin biyayyar da take masa. To ke ma Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Na ji daɗi irin wannan ɗabi'a da kuma halayya da kika ɗauko. Allah ya muku albarka. Hajiya, an ɗumama mun ruwan shayin nan kuwa?
Ai tun ɗazu ma yana nan a ajiye.
To, a ɗan gabatar mun da shi. Saboda kin san ni da ruwan bunu, to abin ba a cewa komai.
Shi yasa tun sanda ka kira na ajiye maka Sadiya.
Yawwa, haka nake so.
Je ki ɗauka ki kawo min.
Halimatu Sa'adiya mai tagwayen suna. Allah ya raya min ke.
Lafiya?
Usman.
Na?
Na Allah gobe ina so zan je wani waje. Za ka raka ni a matsayin mijina? Maganan bai maka daɗi ba ko?
Inda kin bani dama, ai da tuntuni na zama mijin naki na gaskiya. Amma gashi nan kin bani sai garari nake yi a titi.
To ka yi haƙuri. Ka san yayana ne baya nan. Daga zaran ya dawo, zan gabatar da kai. Har auren ma sai mu.
To shikenan, ƙarfe nawa ne tafiya?
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka. Sai mu wuce.
Amma akwai alamun matsala a wurin ki tashi mu tafi.
Matsala kuma?
Lalle akwai matsala.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Salamu alaikum.
Asiya, ya haka?
Ma'aruf.
Sannu, ya jiki?
Shige da sauƙi wallahi.
Amma garin ya haka ta faru?
Wallahi kawai ina zaune sai na ji jiri. Ban tashi sanin abin da ya faru ba sai gani na yi a asibiti.
Usman, ya mai jikin?
Wallahi jiki alhamdulillah, jiki ya ma yi kyau.
Sannu.
Sannan.
Usman, ya mai jiki?
Da sauƙi.
Usman, ga Ma'aruf ɗin Sadiya.
Malam Ma'aruf.
Malam Usman.
Ina da labarin ka.
Ni ma yana da labarin ka.
Yanzu nan ta sauke ni a ƙofar gida. Na sa mata ƙwaya a cikin lemu. Na san nan da an jima kaɗan abin zai kama ta. Kuma dole za ta samu matsala a hanya. Akwai miliyan 5 a bayan but ɗin motar ta. Duk yadda za a ina so a kawo min ita gida.
Zagon ƙasa ne.